Littafin Ba So a Raina, littafi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan littafin ɗin sadaukarwa ne, sadaukarwa ne ga ɗanmu, wato ɗan mai gidanmu, wato Bini Hamza, ɗan shi kenan mai suna Abubakar Sadiq. Na gode sosai. Ni ko naku ɗan Bello zan kawo muku shi domin faɗakarwa da dai sauransu. Gudu take tsalawa na fitar hankali, hannunta ɗauke da wani yaro da ba zai wuce 3 years ba. Tana yi tana waigawa, duk jikinta rawa yake, kayan jikinta duk sun jiƙe sakamakon ruwan da ke dukanta. Kai da ka ganta kasan tana cikin tashin hankali. Ƙara waigawa ta yi ganin mutanen sun daina binta. Hakan ya sa ta samu wani lungu, ta ga wata rumfa, da sauri ta shiga rumfan. Rumfan ta shiga tare da sauke yaron da ke kafaɗanta, sai nishi take yi sama-sama. Ganin yaron ko motsi baya yi sakamakon ruwan da ya sha. A firgice ta soma jijjiga shi tana wani irin kuka mai tsuma zuciya mai sauraro. Da ƙarfi take furta, "Kar ka tafi ka bar ni Fahim, kai kaɗai ka rage min a wannan duniya. Ya ƙarar mana da dangina duka. Please ka tashi don Allah, kar ka tafi ka bar ni cikin wannan rayuwar." Kuka sosai take yi tare da rungume shi tsam a jikinta. Ta waiga ko ina bata ga mutane ba. Kiran sunan Fahim kawai take yi tana kuka tana jijjiga shi. A hankali ya ja wani dogon numfashi tare da buɗe idanunsa. Farin ciki ne ya cika mata zuciyarta ganin ya farfaɗo. A hankali ta ce, "Fahim, ka farfaɗo, kar ka koma please, ina matuƙar ƙaunar ka a gare ni. Ina son ka fiye da rayuwana." Bai san ma me take faɗa ba saboda ƙarancin shekarunsa. A hankali ya soma magana cikin gwarantoyinsa. Ta ce, "Adda, yunwa, adda, abinci zan ci." Hankalinta ya tashi don ko ruwa ba ta taho da shi ba, ballantana abinci. Ta waiga ko ina ba ta ga kowa ba. Can ta hango wani mutum ya fito daga gidan shi da rigar ruwa na buhu a jikinsa don ruwan ya soma ɗaukewa. Ai da sauri ta miƙe ta rufa masa, ta rufe wajensa, ta sa Fahim a cikin hijab ɗinta da ke jikinta. Ta ƙarasa wajen mutumin, sallama ta yi masa, ya waigo ya kalle ta da mamaki, ya amsa tare da cewa, "Baiwar Allah, me kike a cikin ruwan nan haka, baki tafi gida ba?" Cikin rawan sanyi ta ce, "Baba, taimaka mana za ka yi kamar yadda Allah ya taimake ka." Cike da mamaki mutumin ya ce, "Baiwar Allah, wani irin taimako kike buƙata yanzu?" Cikin sauri ta ce, "Baba, mu baƙi ne, ba mu san kowa a nan ba. Motar mu ce ta yi haɗari, iyayenmu duk sun mutu, mu ne kaɗai muka tsira, shine muka shigo gari neman taimako." Sarai ƙarya ta yi masa don ta san in ta gaya masa dalilin barin ta gida ba zai taimaka mata ba. Cikin fuskar tausayi ya ce, "Ayya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Yanzu me yake so in taimaka miki da shi?" Ta yi saurin cewa, "Makwanci muke buƙata baba, ka taimaka mana kamin zuwa wani ɗan lokaci." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Makwanci kuma 'yan nan? Ai zamanin nan yanzu ba a yarda da mutane." Ta yi saurin durƙusawa ƙasa tana kuka ta ce, "Baba, kawa Allah, kawa annabi, ka taimaka mana. Wallahi bani da niyyar cutar da mutum ko dan wannan yaron, ka taimaka mana." Mutum ya yi saurin cewa, "Ki yi haƙuri 'yar nan, amma ba zan iya shigar da ke cikin gidana ba, don haka cin ga tafiyata." Har ya kusan shiga gidan ta ce, "Shikenan baba, amma ka taimaka min da abinci ko ya yake ba ma wannan yaron." Gyaɗa mata kai kawai yayi ya shiga gidan. 'Yar barandar gidan ta shiga ta zauna, kukan yunwa Fahim yake yi mata. Tana ta bashi haƙuri. Bayan minti 5 mutumin ya fito da kwano a hannunsa ya miƙa mata. Da sauri ta amsa tana godiya tana shiga nan ta shiga ba Fahim abincin. Da sauri yake amsar shinkafan dan dama saboda yunwan da yake ji. Bata damu da ta ci ba duk da yunwa da take ji, amma ta fi son Fahim ya ci ya ƙoshi. Mutumin na tsaye yana kallon su cike da tausayawa. Lallai waɗannan suna buƙatar taimako, ya kamata a taimaka musu. Sai da ta tabbatar Fahim ya ƙoshi sannan ta cinye ɗan sauran da bai fi loma biyu ba. Ta miƙa wa mutumin kwanonsa tare da cewa, "Baba, gashi, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi da kuma gidan aljanna." Ya ji daɗin addu'ar ta sosai don ba shi da ɗan da zai riga yi masa irin wannan addu'o'in. Ya amsa kwanon ya shiga da shi ciki. Ba fi minti 2 ba sai gashi ya dawo Ya durƙusa a gefenta ya ce, "Yarinya, yanzu ina za ku kwana?" Ta ɗago kanta ta kalle su, sannan ta ce, "Baba, wannan barandan ma ta ishe mu, mun gode." Da sauri ya ce, "Ina, ai ba zai yi ku kwana a wajen nan ba saboda da hatsari." Murmushi kawai ta yi ta ce, "To baba, ya za mu yi in ba mu kwana a nan ba?" Ya miƙe ya ce, "Biyo ni ciki, kin ji yarinya? Na tabbata baki da niyyar cutar da mutane, taimako kike nema, kuma insha Allah zan taimaka muku." Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, nan ta shiga zabga masa godiya. Ya ce, "Ba damuwa, shigo kawai yarinya." Miƙewa ta yi ta gyara hijab ɗinta, sannan ta kama hannun Fahim suka bi ta cikin gidan. Tun a zaure yake ƙwalla kira, "Laure, Laure, Laure!" Wata mata ce ta fito daga cikin gidan, cikin wani ɗaki, tana cewa, "Lafiya malam, irin wannan kira sai ka ce tashin?" Maganar da ta kaɗe sakamakon mutanen da ta gani a bayan malam. Sakin baki ta yi tana kallon su cike da mamaki, sannan ta mai da kallonta ga malam ta ce, "Waɗannan kuma fa da suke a cikin gidan nan?" Malam ya ce, "Haba Laure, ai kya ba su matsuguni tukunna kafin a miki bayani." Cikin sauri ta ce, "Ina, a gidan nan nawa zan ba su matsuguni bayan ban san ko su waye su ba?" Malam ya ɓata rai ya kalli yarinya da jikinta ke kyarma ta matse Fahim a jikinta, ya ce, "Kwantar da hankalinki, kin ji? Nan gidana ne, duk wanda kika ga a cikin gidan nan yana ƙarƙashina ne, duk abin da kike so na yi haka zan yi." Gyaɗa kai kawai ta yi ta wuce wajen da take nuna mata don zama. Wani tsalle matar ta yi ta sha gabanta tana cewa, "Alkur'ani Allah ba za ta zauna a cikin gidana ba har sai an min bayanin ita wace ce." Tuni hawaye sun wanke fuskar malam, ya ce, "Laure, baki saki hana ta zama a cikin gidan nan ba, zan faɗa miki ko su suwaye." Nan ya faɗa mata iya abin da yarinya ta faɗa masa. Laure ta ce, "To me yasa duk faɗin unguwan nan ta rasa inda za ta zo neman taimako sai nan?" Durƙushewa yarinya ta yi da gwiwoyinta tana wani matsanancin kuka ta ce, "Na roƙe ki mama, ki taimaka mana, ki bar mu mu zauna a gidanki na ɗan wani lokaci, ko da a ce baki da ƴa mace, ke mace ce kuma kin san ciwon ƴa mace, ki tausaya min, ba don ni ba, don darajar mahaliccinki." Sosai jikin Laure ya yi sanyi da jin kalaman yarinya. Ta kalle ta tare da ɗagota tana duka tsugunan da ta yi. Ta ce, "Yarinya, menene sunanki?" Cikin rawar murya ta ce, "Sunana Bilkisu, amma 'yan gidanmu na kira na da Nana." Murmushi Laure ta yi ta ce, "To mu dai Nana za mu na kiranki, don wancan sunan Nanan ya fi zai yi mana wuyar faɗa. Ki kwantar da hankalinki, za ki zauna a gidan nan, kin ji?" Durƙusawa ta kuma yi tana godiya. Laure ta tada ta, ta maida ta kan kujera, sannan ta kawo musu abinci. Ita dai ita kaɗai ta ɗan tsakura abincin, duk tunani ya dabaibaye zuciyarta. Bayan kwana 2 Nana ta samu kwanciyar hankali a gidan ita da Fahim. Duk da kullum sai ta sha kuka idan ta tuna rayuwanta na baya, kuma tana taimakawa Mama Laure da aiki. Yau ma kamar kullum tana zaune a ƙofar ɗaki da aka basu tana tunani. Mama ta fito daga bayi ta ce, "Am Nana, don Allah in ba za ki damu ba zan aike ki can bakin titi ki so min kayan miya da magi." Nana ta miƙe ta amsa kuɗin ta ce, "To mama." Mayafinta ta ɗauko ya maƙale ta, sai kuka yake wai shi ma zai bi ta. Ba musu ta kama hannunsa suka tafi. A bakin titi ta tsaya za su tsallake titi. Wata mota ta wuce su, sai kuma ta ga ta dawo ta faka gabansu, gabanta ya faɗi, ta ɗauki Fahim a hannunta tana jiran ta ga wa zai fito a motan. Buɗe marfin ƙofan aka yi, mutumin ciki ya fito. Duka ƙirjinta ya kama yi, ta fiddo da idanuwa waje cike da tsoro tana ja da baya, numfashinta har wani sarƙewa yake yi. Kyakkyawa ne shi, fari tas da shi kamar Balarabe, fuskan shi akwai saje, sai dai bai da idanuwa manya can. A hankali yake takawa zuwa inda take, ita kuma tana ja da baya, idanuwanta na zubar da ƙwalla.
Ya yi wata irin dariya tare da cewa, "Dama na faɗa miki duk inda kika shiga sai na nemo ki. Baki za ki guje min, ki guje ma aure na ba Nana, don haka ki zo mu je kawai a ɗaura mana aure." Girgiza kai ta shiga yi tana hawaye, muryan tana shaking, ta ce, "Ba zan bi ka ba Sadiq, ba zan bi ka ba. Kai mugu ne, azzalumi, makashi, ba zan taɓa auren ka ba." Tana gama faɗar haka ta juya da shirin guduwa. Karam ya cako hijabinta ya shaƙo ta da wuyan hijabinta ya soma janta tana turewa. Tuni Fahim ya soma kuka har sun kusan shiga mota ta soma ta samu ɗan dutse, ai kuwa sai ganin dutse ta yi kusa da ƙafarta. Da sauri ta ɗauko dutsen, bata dubi inda za ta buga mishi ba, kawai ta ƙwala mishi sai akan goshinsa. Nan take jini ya fita. Ƙara ya saki mai ƙarfi, ba shiri ya sake ta. Yana sakinta kuwa ta ce, "Ƙafa me na ci ban baka ba." Ta yi hanya da gudu wadda ba hanyar gidan da ta fito ba saboda tsabar ruɗewa da ta yi. Shi kuwa Sadiq kanshi ya buga, kanshi ya bugu tsabar zubar da jini. Ba shiri ya shiga mota ya ja a 360 ya bar gurin ya wuce asibiti. Zuciyar shi na mishi zafi, dole ne ma ya auri wannan yarinyar ko don ya azabtar da ita akan abin da ta yi masa, balle kuma yana son ta. Ita kuwa Nana gudu kawai take yi ba tare da ta san inda za ta dosa ba. Ga gajiyan gudu, ga gajiyar ɗaukar Fahim da ke hannunta yana numfashi sama-sama. Bata ankara ba sai ganin ta yi a cikin daji. Tsayawa ta yi cak tana waige-waige don ita bata ma san ta shigo dajin ba saboda tsabar firgici da har za ta koma cikin gari. Sai kuma ta tuna in ta koma Sadiq zai ganta, zai iya ganin ta ya aiwatar da mummunan ƙudurinsa a kanta. Ita ta ma gwammaci su ƙarashi rayuwarsu cikin dajin nan da ta auri Sadiq maƙiyinta kuma makashin iyayenta da ɗan uwanta rabin jikinta. Wasu zazzafan hawaye suka ƙara zubo mata. Ita kam ta ga rayuwa. Daga kanta ta yi sama tare da cewa, "Ya Allah, kana kallon baiwarka, ka taimake su, ka fitar da su daga cikin ƙangin rayuwa da suke ciki, ka ba ta ikon cinye jarabawan da ka ɗora mata. Ya Allah, a kawo mata agaji cikin gaggawa." Durƙusawa ta yi a gurin tana wani irin kuka mai ban tausayi. A hankali take furta, "Sadiq, ka cuce ni. Me na maka a rayuwa da za ka raba ni da farin ciki na? Me yasa za ka tilasta ni akan lalle sai na soka bayan ka riga ka cika zuciyarka da tsanan da tsantsar ƙiyayya na ɗa namiji? Ba so a raina ko kaɗan a yanzu na wani ɗa namiji sai mutane uku da ba zan taɓa mantawa da su a rayuwata ba, Abba, Umma da ya Auwal, su ne kaɗai cikin raina, sai kuwa Fahim. Amma ka raba ni da su rabo na har abada, sai guda ɗaya ka bar ni. Me yasa sai ni? Allah ka bi min hakkina." Kuka sosai take kamar ranta zai fita, kanta sai sarawa yake. A hankali ta ji hannun Fahim a fuskanta tana yana share mata hawaye. Cikin maganarsa da bata fitowa sosai ya ce, "Adda, ki daina kuka, ni kin hana ni kuka, ki zo mu je wajen Abi." Wani kuka ya so ya kubce mata, ta rungumi Fahim tana kuka ta ce, "Ka yi shiru kaji Fahim, ka yi bacci ka huta." Shiru ya yi. Ta samu wata 'yar bishiya gurin da fili sosai, ga wani ɗan ƙaramin kogi da ruwa a ciki. Hakan ya sa ta shimfiɗa wasu ganyaye ta zauna, sannan ta rungume Fahim tsam a jikinta. Tsoro duk ya dabaibaye ta ganin magariba ta kusa, gurin ya soma yin duhu. Fahim kuwa tuni baccin wahala ya ɗauke shi. Ita kam Nana ba za ta iya yin bacci ba. Ina ita kan bacci ai tukunna. Can ta hango wasu mutane sun nufo inda suke, da alama mafarauta ne don ta ga makamai a hannunsu. Tuni tsoro ya ƙara baibaye ta, ta miƙe jikinta sai kyarma yake. Tun daga nesa ta ji ɗaya daga cikinsu na cewa, "Baba, kamar fa mace ce, mace ce nake gani a can." Wanda aka kira da Baba ya ce, "Mace ce kuwa gaskiya Ta haɗu fa, ta haɗu fa, ya sa Allah ya sa mutum ce da mun yi babban kamu. Dariya ƙaurayen suka yi, mu je mu gani. Jin hakan ya sa ta tattara kallabinta da siket ɗinta ta zuba da gudu cikin dajin ba tare da ta san inda za ta dosa ba. Ganin haka ya sa su ma suka fara binta a guje. Gudu ta yi ba ɗan kaɗan ba, ganin ta yi musu nisa ya sa ta ɓoye a bayan wani dutse. Ba jimawa ba ta ji su sun zo gurin, sun yi iya dube, amma ba su ganta ba. Hakan ya sa suka haƙura suka koma ba don sun so ba. Jin shirun da ya yawa ne ya sa ta fito tana ɗauke da Fahim. Ta soma gudu tana waige-waige ba tare da ta san inda take dosa ba. Ji ta yi ƙafarta ta bugi wani dutse, nan take suka tafi ƙasa suka faɗi. Ji kake gum kanta ya bugu da wani dutse. Wani irin zafi ta ji a kan nata. Ta juya gefenta ta ga Fahim kwance shame-shame. Cikin ƙarfin hali ta miƙe tana dafe da kanta don zuwa wajensa, amma kafin ta isa gurin nasa jiri ya kwashe ta, ta zube a wajen ita ma sumammiya. A hankali take buɗe idanunta take rufewa. Ta buɗe na biyu kenan ta sauke akan fuskar wata mata da bata santa ba. Dafe kan da ta yi jin yana sara mata, ta kalli matar cike da mamaki, sannan ta kalli ɗakin da take kwance. Tuni abun da ya faru ya fara dawo mata. Da sauri ta miƙe tana cewa, don Allah ki yi haƙuri, kar ki cutar. Sai kuma ta yi shiru can ta ce, Fahim, ina Fahim yake? Matar ta yi saurin riƙe ta tare da cewa, yarinya, kwantar da hankalinki, ba cutar da ke za mu yi ba, kuma ga wanda kike nema can yana bacci. Da sauri ta kai dubanta wurin da matar ke nuna mata, ta ga Fahim kwance yana bacci. Ta saki ajiyar zuciya kafin ta yi magana. Wani dattijo mutum ne ya shigo da sallamarsa. Suka amsa masa, ya zo ya shigo ya zauna ya ce, Asabe, har ta tashi kenan? Asabe ta ce, eh, ta tashi malam. Dattijo ya ce, masha Allah, sannu yarinya. Da yawa ta amsa mishi tare da cewa, a ina muke a nan? Mutumin ya ce, yarinya, na dawo daga farauta ne na ganku yashe kan hanya, shine na kira matata ta taimaka aka ɗauko ku zuwa nan. Nana ta yi shiru bata ce komai ba. Matar ta ce, me sunanki kuma ya aka kuka zo wurin nan? Nana ta numfasa sannan ta ce, sunana Balkisu, amma ana kirana da Nana. Mu 'yan Katsina ne, za mu je unguwa ne muka yi hatsari da iyayena duk sun rasu, sai ni da ƙanina kaɗai muka tsira, shi ne na gudu har muka zo nan. Ta ƙarashe maganan tana hawaye. Ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, na gode sosai. Sannan ga mai buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, zai kira namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Ni na ku ɗan Bello, yaron Bini Hamza, abokin Sadiq namiji da kuma ɗan Salma. Na gode matuƙa.